أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Wane ne Gwagware? Haɗin gwiwa da Gwagware Online Bangar ƙarƙashin jagorancin GY34 Local Government, wato Gwagware Youth Rapid Response Team. A wannan shiri ne da muka ƙirƙira domin amsa tambayoyin mutane, musamman 'yan jam'iyyar adawa su zo da tambayoyi domin amsa masu duk wata irin tambaya akan ɗan takararmu mai girma Dr. Dikko Umar Radda. Wanda wannan shirin mun ɗauki alkawarin cewa duk wani wanda ya zo mu da tambaya wadda muka kasa amsa ta, za mu ba shi duk tambaya ɗaya, za mu ba shi ₦5,000. A cikin wannan shirin mun zo na da ƙungiyoyi da dama waɗanda da daman sun fahimci wane ne Gwagware, waɗanda har wasu ma ke maganan cewa ashe duk yarfa ne da ƙarya ake mashi. Wasu ma da daman su sun amshi gwamnatin, sun amshi jam'iyyar APC. A yau insha Allahu ina da wasu tambayoyi a gare ku, kamar yadda muka ba da dama a zo a tambaye mu, mu ma muna da tambaya a gare ku. A daidai wannan lokaci akwai wata ƙungiya da suka ce za su zo su zauna da mu. Bayan mun yi magana da su, muka ce su zo da kowace irin tambaya za mu amsa musu akan Gwagware. Mu ma akwai tambayoyin da za mu yi masu. Tun daga ƙarfe 11, gashi yanzu akalla muna wurin ƙarfe 3 na maraice, ba su zo ba. So duk da haka wannan tambayoyin zan yi su. Ina challenge gare ku 'yan PDP da mutanenku da aljanunku da dabbobinku, mazanku da matanku, duk wanda zai iya amsa mana wannan tambayoyin ya zo ya amsa mana. Tambaya ta farko, dukkan wanda zai amsa mana tambayar, ina son da farko ya fara yi min bayani wai shin wane ne Atiku Abubakar, sannan kuma wane ne Yakubu Lado Ɗan Marke? Tambaya na farko kenan. Sannan tambaya ta biyu, shin wani abu ne Atiku Abubakar ya yi ko kuma shi Lado Ɗan Marke na gudunmuwa ga addinin Musulunci wanda ku kuke kallon shi ya cancanta su kuma sun cancanci su zama shugabanni a Najeriya ko kuma jihar Katsina? Tambaya ta biyu kenan. Sannan tambaya ta uku, shin wani irin abu ne, wace irin gudunmuwa Atiku Abubakar ko kuma wani abu ne Atiku Abubakar ya yi da shi Lado Ɗan Marke ya yi a gwamnatance wanda kuke kumfan baki har kuke tunanin cewa za su iya jagorancin Najeriya da kuma Katsina? Tambaya ta uku kenan. Sannan tambaya ta huɗu, ina so ku amsa mani cewa shin wai Atiku Abubakar ko Lado Ɗan Marke wani abu ne suka taɓa yi na nuna jin kai da tausayawa ga al'ummar Najeriya ko al'ummar jihar Katsina, musamman marayu, talakawa da gajiyayyu? Tambaya ta huɗu kenan. Sannan akwai wani challenge da nake da shi a gare ku, wanda wannan challenge ne wanda muke jin shi yana yawo a kunnuwan mutane, a bakunan mutane. Mutane ne ke faɗi. Muna so ku zo ku yi mamu bayani, ku kare kanku. Mun ji, mun isar maku da wannan tambayoyi ko kuma challenge na mutane. Muna so ku zo ku kare kanku akan wannan maganganu da mutane ke faɗi. Magana ta farko da mutane ke faɗi, mutane na cewa wai Lado Ɗan Marke mijin hajiya ne, matar shi ta mallake shi ta irin yanda ba wani abin da zai yi face sai ta ba da umarni a cikin wannan abin, wanda har wasu ma ke ƙara bayani cewa sanadiyan haka ne Yakubu Lado Ɗan Marke ya kwashe kayakin shi baki ɗaya koma Kano yana yi ma mahaifiyarta hidima ta kasuwanci. Wannan tambaya mutane na yin ta kuma mun ji mutane na faɗi. Muna so ku zo ku yi mamu bayani, ku kare kanku akan wannan. Idan kuna da hujja to, idan ba ku da hujja, mutane dai suna sauraron ku. Sannan tambaya ta challenge na biyu daga cikin wannan magana da muke yi, akwai ma'abota hankali ko kuma manyan masana siyasa, yan uwan shi wato ainihin Yakubu Lado Ɗan Marke, waɗanda suke tare da shi da waɗanda suke siyasa tare da shi. An yi magana kan cewa lokacin da shi Yakubu Lado Ɗan Marke yana ciyaman a Kankara, akwai wasu watanni da ya kwashe baki ɗaya bai biya albashi ba, wanda a cikin wannan lokacin bai yi tunanin wani hali talakawan Kankara za su kasance ba. Bai yi wannan tunanin ba, bai ma san duk wani dabaru ko ta hanyar zai fito domin ya nuna masu tausayawa a cikin wannan abin ganin din. Haka ya kwashe wannan watanni bai biya albashi ba, wanda kuma ku yanzu ɗan PDP shine kuka ɗauko kuna son ya zama wato ainihin gwamnan jihar Katsina, shi kuke fatan ya zama gwamnan jihar Katsina. A haka mutum na kwashe wannan watannin bai biya albashi ba, shi kuke fata ya zo har ya jagoranci jihar Katsina. Menene hujjar ku? Me za ku iya cewa akan wannan magana da ake yi? Sannan akwai challenge na biyu wanda shi ma na ji mutane na faɗi, wanda wannan magana babban mutum ya faɗe ta, Kuma shi ya tabbatar mu da haka cewa mahaifin Yakubu Lado Ɗan Marke ya rasu tsawon shekaru da suka wuce. Amma abin ban mamaki, abin ban haushi, Allah Subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da miras, wato ilimin gado. Ya ce kuma ga yadda za a yi shi, sannan ya wajabta shi cewa da mutum ya mutu a raba shi. Amma abin ban mamaki, kamar yadda muka ji labari cewa wai shi baban Yakubu Lado Ɗan Marke yana da mata guda biyu, da mahaifiyar shi Yakubu Lado Ɗan Marke da kuma abokiyar zaman mahaifiyar shi. Amma har yanzu maganar da ake a yanzu, wannan gado ba a raba shi ba, wanda kuma har ake cewa wai ita matan abokiyar zaman mahaifiyar shi ta zo tana son ta aurar da yata, wanda har ta yi mashi kan shi Yakubu Lado Ɗan Marke magana akan ya kamata a raba gadon nan, amma bai raba ba. Asali ma sai dan cira mata wani abu cewa gashi nan ta je ta biki, wanda har yanzu magana da ake ba a raba wannan gadon ba. A matsayin shi na shugaba wanda ya san wane ne Allah, in ya sani, ya kamata a ce ya bi dokokin Allah Subhanahu wata'ala, ba wai su dokokin za su bi shi ba. Wannan magana ce da mutane ke faɗi. Muna son ku yan PDP ku zo ku wanke kanku, ku yi mutane bayani akan wannan magana. Sannan a tambaya ta biyar, akwai magana da ke yawo akan wani titi da Lado Ɗan Marke ya yi a Kankara. Wanda bai sani ba ya sani, wannan titin da ake magana cewa ya yi shi a Kankara, a daidai wannan lokacin, lokacin da gwamnatin APC ke mulki ya yi shi. Kuma mun ji labarin cewa ɗaya daga cikin aminan shi, sanata na PDP yanzu mai neman kujerar sanata, wato Bakaita, shi da kanshi ya hito ya magana cewa lokacin da suna majalisa, sai da Lado Ɗan Marke ya kwashe shekara 4 yana ɗumama banci, in ban da ɓata ma al'ummar yankin shi lokaci da yake, bai taɓa kai motion kwara ɗaya ba. Shin ina matsalan take? Shin bai tashi ne magana ga mutane, ko turanci ne ke bai da shi? Wannan magana ta tabbata kuma kowa sani, ga tanan tana yawo. Shi kan cewa ba kai ta faɗi wannan magana. Muna so ku zo ku mu bayani akan wannan. Idan har ya kasa wancan sanata ne, ta ya za a yi mutumin da bai iya kai motion ya ce wai zai zo ya riƙe jiha baki ɗaya? Muna so ku zo ku yi bayani akan wannan. Sannan a tambaya ta a ƙarshe, ina so na yi ta ne akan ɗan takarar shugaban ƙasa. Shi ma wannan duk maganganu ne waɗanda mutane ke faɗi. Muna so ku 'yan jam'iyyar adawa ta PDP ku zo ku yi mu bayani, ko kuma ku wanke kanku akan wannan magana da 'yan jam'iyyun da mutane ke al'umma ke yi. Mu mun ji, mu ma muna son ku zo ku yi mu bayani mu ji shin wannan abin da gaske ne ko ƙarya ne. Muna son ku zo ku wanke kanku, ku kare kanku daga wannan. Tambaya ta farko, akwai a shi ubangidan shi, wato tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, ya yi wata fira da 'yan jaridu inda yake cewa akwai wasu kuɗi da shi Atiku Abubakar ya ɓadda, wanda yana maganan cewa kimanin kuɗin sun kai naira biliyan 400,000, wanda har yake maganan cewa wannan kuɗin da suka ɓace ta hanyar shi a wannan Atiku Abubakar, kuɗi ne wanda akalla mutum miliyan 300 za su iya cin su, za su iya ci su ci abinci, su sa tufafi na tsawon shekara 10 ko fiye da haka. Muna son ku zo ku yi min bayani, ubangidan shi ne ya faɗi. Tunda ubangidan shi ne ya faɗi, muna son ku zo ku yi mu bayani me gaskiya wannan maganan. Ta ya wanda ya waccan badakalai yanzu kuma ke tunanin zai zo ya iya jagorantar Najeriya baki ɗaya, ko mu zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa? Wannan tambaya ce da ita ma ubangidan shi yayi, Janar Obasanjo. Sannan magana ta biyu, akwai kwanakin baya wani abu ya faru a Sokoto, wanda wata wadda ake ce mata wadda ta yi ɓatanci ga Manzala sallallahu alaihi wasallam, wadda mu mun sani mu musulmai ne. A addinin musulunci, ko da musulmi ne ya ɓatanci ko zagi ga Manzala sallallahu alaihi wasallam, hukuncin shi kisa ne, ko mutum ya tuba sai an kashe shi. A matsayinka na musulmi, Atiku Abubakar, dukkan malamanmu da 'yan siyasan mu kowa na Allah wadare da waccan yarinye wadda ta yi ɓatanci ga manzan Allah. Amma kai, abin ban haushi, abin ban mamaki, kana cewa wai kai musulmi ne, amma sai maka ji wai mutane suna ta kace na ce, musamman a social media, ga rubutu ya tafi cewa wai kai kana Allah wadare da waɗanda suka kashe ta. Shin wai kai baka san inda addini ya dosa ba ne ba, ko addinin ke baka da shi? Ku yan PDP, muna son ku zo ku yi mu bayani ya wannan magana take. Mun gani a media tana ta yawo, wanda har shi Atiku Abubakar ya sake rubutu kan cewa wai PA din shi ne na media ya wannan abin. Tambaya ta a gare ku, shin idan mai gida na cikin gida sai wani ya zo ya sallama ya ce yana son ganin mai gida, shi wannan mai gadin na iya cewa mai gida bai nan ba tare da izinin mai gidan ba? Idan har wannan mai gadin ya ce mai gidan bai nan ba tare da izinin shi mai gidan ba, to wannan mai gidan ya ba mai gadin umarni cewa duk wanda ya zo a ce ban nan. Sannan na biyu, idan har mai gadin kuma ya ba da dama a je a shiga, To shi mai gidan ya ba dama idan wani ya zo ya shiga. Abinda wannan PA din na Atiku ya yi, da izinin Atiku ya yi shi. Muna so ku zo ku yi mu ƙarin bayani akan wannan magana. Sannan a magana ta bakwai kenan, akwai wata magana da ta faru a lokacin baya wanda na taɓa jin wani babban malami a marigayi a Sheikh Jafar ya yi magana akan wani zuwa da Atiku ya yi a Kano lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa Obasanjo. Ya zo Kano an jefe shi, sai ɗaya daga cikin magoya bayan shi, 'yan banga siyasa shi, babban mutum ne wai kuma malami, sai ya tashi don ya burge Atiku ko ya burge mutanen Atiku, ya je ya katobara yana cewa wai irin jifar da aka yi ma Atiku disan irin jifa ce da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gidan musulunci. Kaico, wai wannan jifar da aka yi ma Atiku, yana so ya kamanta Atiku da manzon Allah, sannan kuma ya kamanta mutanen Kano da mutanen Ta'if, waɗanda wancan kafirai ne, gafilallu ne, ba su san inda aka dosa ba. Wanda a wannan lokaci wancan malami Sheikh Jafar marigayi, Allah ubangiji ya kanshi, ya yi kakkausan murya akan wannan magana, wanda har ya kira ga shi wannan babban mutum abokin Atiku kuma na tare da Atiku ya zo ya nuna tubashi akan wannan magana. Sannan shi kanshi Atikun da aka yi wannan magana ya shiru, ya kamata ya zo ya wanke kanshi akan wannan magana. Mun ji wannan abin ta faru. Ku yan PDP, muna son ku zo ku yi mu bayani akan waccan magana ta faru. Sannan kuma akwai wata magana da muka ji ita ma tana yawo, muna son ku zo ku yi mu bayani, wai shin ya abin yake ne? Mu fa musulmai ne, kuma addinin musulunci ya ba mu dama, ya fahimtar da mu me ake ce ma siyasa. Babu a maganar da addinin musulunci bai discussion akan ta ba a cikin wannan musulunci namu. Sai muka ji wani labari shi ma yana yawo, wai an yi wani taro na 'yan kasuwa. Wannan taron da aka yi na 'yan kasuwa, sai ya kasance shi ma wancan jagoran naku yana ciki. Ya je ne a matsayin shi na ɗan kasuwa, saboda shi ma an ce ɗan kasuwa ne. Da aka je, mafi yawancinsu ba musulmai ba ne ba. Duk wanda aka tado ya zo ya presenting, sai ya zo ya faɗi sunan shi. Kafin ya fito ana yi ɗin sunan shi za a dinga taɓa mashi. Amma da aka zo shi kan aka zo kan wannan jagora naku, aka ambaci sunan shi, aka ce he is a Muslim from Nigeria. Abin ban mamaki, ba wanda ya taɓa mashi, ko kuma su yake tarayya da su. Amma inda matsalan take, da ya zo don ya burge su, kamar yadda muka samu labari, wai sai yake cewa, "Yes, I'm a Muslim, but in the accident of birth." Wai shi musulmi ne, amma haɗarin haihuwa ya kawo shi cikin musulunci. Wannan dalilin yasa su waɗannan bai gurbin waɗanda ba musulmi ba suka taɓa mashi, ya ji daɗi, sun karɓe shi, suna cewa, "Eh, namu ne, namu ne, namu ne." Wannan maganganu ne waɗanda suna yawo a social media, suna yawo a bakunan mutane. Kamar yadda muka baku dama ku zo ku tambaye mu duk abin da kuka ji ana cewa wai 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 wai, za mu ba ku ansa. Mu ma mun ji wannan maganganun, muna so ku zo ku ba mu, ku mu bayani akan me gaskiyan duk waɗannan maganganun da muka lissafa muku. Ku zo ku kare su. Idan haka ne, ku ce haka ne. Idan ba haka ba ne ba, ku ce ba haka ba ne ba. Mun ji, mun isar maku, kuma ƙofa a buɗe take a cikin wannan program namu na Waye Gwagware. Ko yau ko gobe ko jibi ko gata, kowane lokaci za mu ba da number. Duk wanda ke challenging question ko wani tambaya akan mai girma Gwagware, ko kuma wani labari da ya je yana yawo na ɓatanci, ya zo ya tambaye mu, mu za mu ba da amsa. Muka ce idan mutum ma ya samu wasu labarai ko wasu hujjoji waɗanda ake faɗi akan shi mai girma Gwagware, ya zo ya tambaye mu, muka kasa ba shi amsa, za mu ba shi ₦5,000. Idan ya mu tambaya ɗaiɗai har tambaya 100, kowace tambaya ɗaya za mu ba shi ₦5,000. Akwai wani babban mutum wanda ya same ni yake magana, to ku da kai da wannan program din har kuke cewa za ku ba da wai ₦5,000 akan shi wannan mai girma Dr. Dikko Umar Radda. Wani irin ƙwarin gwiwa gare ku ko wani irin confidence gare ku akan wannan program? Na ce mashi, ranka ai wannan kai zaka ba kanka amsa. Shin baka taba gani ba ne ba a ido ko a TV, kaga mutum na adam ya ɗauki sharceciyar wuka ya buga mu cikin shi? Wani irin ƙarfin gwiwa gare shi? Wani irin ƙarfin gwiwa ke gare shi wanda ya yi wannan abun? Na gaya mai cewa to wallahi mu mun yi wancan da ke buga ma kan shoka, mun yi shi ƙarfin gwiwa akan wannan, akan tafiyar mai girma Gware. Don haka muna jiran wato ainihin kiran ku, kuma muna so ku zo ku yi mu bayani domin ku zo ku wanke kanku. Wancan manganu da muka ji ana faɗi, mutane na yawo da su, muna zargin duk abin da mutane ke faɗi zai iya zama gaskiya, amma ku zo ku wanke kanku. Sako ne muka isar da ku, muka isar mashi a gare ku. Don haka muna sauraron ku da fatan Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya yi mu jagoranci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.